على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب تحريم حلب الماشية بغير إذن مالكها. Babun haramcin tatsar akuya ba tare da izinin mai ita ba. Babun haramcin tatsar akuya ba tare da izinin mai ita ba. حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك بن أنس عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يهلبن أحد ماشية أحد إلا بإذنه. أيحب أحدكم أن تؤتى مشربته فتكسر خزانته فينتقل طعامه؟ إنما تهزن لهم دروع مواشيهم أطعمتهم، فلا يهلبن أحد ماشية أحد إلا بإذنه. Wannan hadisi daga Yahya ibn Yahya at-Tamimi ya ce na karanta a wajen Imam Malik dan Anas, shi kuma ya ce ya karanta a gun malamin sa Nafi'u, shi kuma a gurin Abdullahi dan Umar sahabin Annabi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙala ya ce la yahlubanna ahadun mashiyata ahadin illa bi iznihi. Kada ɗaya ya kuskura ya tatsi nonon akuyar ɗaya in ba shi masa izini ba. Ayyuhibbu ahadukum an tu'ta mashrubatahu, yanzu ɗayan ku ya so a je a buɗe rumbunsa, fato kusara, a karya masa ƙofar rumbu, fato kusara khizanatuhu, a karya masa ƙofar rumbunsa, fayyunta qala ta'amuhu, a kwaso abinci a cikin rumbunsa. Innama ta'azunu lahum duru'u mawashihim at'imatuhum. Dabbobinsu da suke kiwo a gida, tumakai ko shanu, suna tara musu nonon da za su iya zama a matsayin abincinsu ko kuma abin neman kuɗinsu. Fala ya lubanna ahadun mashiyata ahadin, kada ɗaya ya kuskura ya tatsi nonon akuyan wani ko saniyar wani illa bi iznihi, sai in shi ya masa izini, sai in shi ne ya maka izini ka tatsan masa nono. Su dama a lokacin sa akuya ko saniya kusan ita ce abincin. Nonon da ake samu to shi mutum yakan ci da dabino, wani lokacin ma ya wadace shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa daɗi guda biyu ko abubba guda biyu masu daɗi shine a haɗa nono da dabino. To sukan tanadi nono sai kuma su sa dabino a ciki. Wanda je ƙasashen Laraba zai ga har yanzu suna ɗaukar wannan a matsayin abinci, musamman an zo za a yi buɗe baki sai a baka ƴar ɗaji ɗan laban haka ƙarami, sai kuma a baka nono. Don ka gutsura nonon kasa a ciki, su wannan abinci ne a wajensu. Ko baka sa komai ba wannan zai zama abinci, banda malam Bahaushe. Shi ya ci tuwo ya ƙoshi, shi ne abincinsa. Ko me ka ba Bahaushe yanzu kai masa waina fulawa ko wani abu ka bashi, to ba abinci ka bashi ba, shi ba abinci bace a gurinsa. Amma dai kai masa tuwo da shinkafa sai ya ce ya ci abinci. Ko in ma aka sami yara yan gata aka yi tuwo sai su ce a ba su abinci. Su tuwo ba abinci ba ne ba, sai an ba su shinkafa ko shayi ko biredi sannan suka san an ci abinci. To su a wajen su nonon akuya kurin in an tatsa sai ya ishi mutum, kamar yadda za mu ga kissar manzala sallama da ya tafi sanda zai yi hijira. Tafiyar da ya yi hijira ai kaga ta nuna haka da aka je wajen Ummi Ma'abadin. Ummi Ma'abadin mai tai da ta rasa abin da za ta ba su manzan Allah, ko ruwa da za a sha a gidan nan babu. Sai manzan Allah ya hangi waccan ramammiyar akuyar a kwance, saboda rama da rashin lafiya bata iya bin ƴan uwanta kiwo ba. Sai ce to ki mana izini mana. Ta ce na me? Sai in tatsi wannan nono. Ya ce to abu da babu, amma ga ta nan. Irin akuya ce da ko barbararta ba a fara yi ba, ko tinkiya da ko barbara ba a fara ba, ka san ba maganar nono. Manzo Allah kuma yana sa hannunsa mai albarka sai ga nona aka tatsa aka cika ƙwaryar, wannan nonon shi suka sha ya ishe su. Ashe nonon su a gurin su abinci ne. Shi yasa manzo Allah sai ya ba da misali saboda dan baya da za su zo, saboda manzo Allah annabin da ne, annabin yanzu ne, kuma annabin gobe ne. Idan kana da abinci ba za ka so sai ta ce kai yanzu ka so a zo taskar abincinka a karya ƙofarta a kwashe maka abinci?
To shi ma haka wanda yake da saniya ko tinkiya ko wanda ya dogara da wannan a matsayin abincin rayuwarsa. Shi yasa kakka taɓa mutum kayansa, musamman na sana'arsa ko na abincinsa, idan ba shi ya maka izini ya ce ka taɓa ba ko ka tatsa. An fahimta? وحدثنا قتيبة بن سعيد ومحمد بن رمح جميعا عن الليث بن سعد ها وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا علي بن مسهر ها وحدثنا ابن نمير حدثني أبي كلاهما عن عبيد الله ها وحدثني أبو الربيع وأبو كامل قال حدثنا حماد ها حدثني زهير بن حرب حدثنا إسماعيل يعني ابن علية جميعا عن أيوب ها وحدثنا ابن أبي عمر حدثنا سفيان عن إسماعيل بن أمية ها وحدثنا محمد بن رافع حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن أيوب وابن جريج عن موسى كل هؤلاء عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو حديث مالك. Dukkan sun rawaito wannan hadisin kwatankwacin hadisin Imam Malik wanda ke kira al-silsilatu zahabiyya. Isnadin ya zo da silsilatu zahabiyya wanda ke cewa silsilatu zahabi ma an maliki an nafi'in anil imamin nasiki. Hadisin da in ya zo da wannan isnadin, duk isnadin duniya na mutanen Madina to babu mai ingancin wannan isnadin. Shine an malikin, kamar yadda aka faɗa, Yahya ibn Yahya Tamimi qala qara'atu ala Malik an Nafi'in an Abdullah ibn Umara anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To duk isnadin mutanen Madina ba wanda ya kai wannan isnadin girma, ba wanda ya kai shi wato ƙarfi, ba kuma wanda ya fi shi wato ainihin inganci a wajen malaman hadisi. Shi yasa kuma wannan hadisin ya zo da cewa Imamu Muslim yana daga cikin ruba'iyatu ko kuma siyatu, wanda tsakanin Imamu Muslim da manzon Allah mutum huɗu ne, mutum huɗu rak, daga Yahya ibn Yahya Tamimi sai Imamu Maliku sai Nafi'u sai Abdullahi dan Umara sai manzon Allah. So da yana cikin ruba'iyatu Muslim, hadisin da Muslim tsakaninsa da manzon Allah mutum huɗu shine na biyar. To a cikin Muslim akwai sulasiyat, hadisin daga Imamun Muslim sai manzan Allah, a sai mutum uku akwai shi. Buhari dai an samu sulasiyatul Buhari, hadisin da mutum uku ne tsakanin Buhari da manzan Allah. To amma Muslim yana da shi. Wannan kusan shine mafi ƙarancin isnadi a wajen Imamu Muslim, shine rubaiyat, hadisin daga Imamu Muslim zuwa annabi mutum huɗu. To wato wata daraja ce a wajen isnadi, cewa wanda yake tsakaninka da manzo Allah takaitattun mutane ne. To shi ake cewa rubaiyat ko sulasiyat ko humasiyat ko sudasiyat. Amma kamar Imamu Suyuti kaga hal ashariyat yayi, cewa mutum 10 ne tsakaninsa da annabi aka faɗi hadisin, duk ya kawo su, ya zo taskira ya yi bayani cewa tsakaninsa da manzo Allah wane ne, wane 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 wane, ya kawo sunan a jere, ya ce daga manzo Allah. Wannan mutlaƙan maganar da ya faɗa mutum 10 ne tsakanin wanda ya gaya masa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kai ku yanzu idan za ka samu wannan isnadin yaya, ai sai an sha aiki ko an ce yana da wahala. Gaira annabi hadisin jami'an fayutamathalu illa laysa ibn sa'd fa inna fi hadisihi fayuntaqala ta'amuhu. Annabi ya ce wa zai so a je a ɗauko masa abinci ba da izinin sa ba? To haka nan wanda kaje ka tatsawa saniya ko ka tatsawa abinci, a ka tatsawa akuya, to kamar abincinsa kake fasa masa rumbu ka ɗauka. Babu addiyafatu wa nahwiha, babun baƙunta da makamancinta. Idan mutum ya sauka a matsayin baƙo a gurinka, kwana nawa zai yi kana kyautata masa? Daga wa'annan kwanakin to maganar baƙunta ta ƙare, ya zama ɗan gari, ba wani nauyinsa a kanka sai don kyautatawa. Kwana nawa ne wanda ana so ka kyautata masa, ba abin da ka saba yi ba za ka yi masa a matsayinsa na baƙonka? A musulunci kwana 1 da yini 1 ne. Kwana 1 da yini 1. To kai wa baƙo 19 ta arziki, kai masa gara kwana 1 da yini 1. Kwana 3 ka ba shi gurin da zai kwana da abinci kuma normal yadda kake cin abinci a gidanka, sai ka ba shi in ya kwana 3. Daga inda ya kwana na huɗu sai ka ce to sai ka nemi sana'a ko inda zama ya kaka, zama ya kaka sai ka nemi sana'a. Amma dai ka masa abinci mai kyau.
Ba irin yadda kake a gidanka ba, yini ɗaya da kwana ɗaya. Ka ba shi gurin kwana ya ci abincin gidanka normal yadda ka saba cin abinci kwana 3. Bayan ya ƙetare wannan, to kuma ba baƙo sunansa ba, ai ya zama ɗan gari. Amma dai za mu ji. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليث عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي شريح العدوي أنه قال: سمعت أنا أذناي وأبصرت عيناي حين تكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه جائزته. قالوا: وما جائزته يا رسول الله؟ قال: يومه وليلته والضيافة 3 أيام، فما كان وراء ذلك فهو صدقة عليه. A wannan ruwaya Qutaybah bin Sa'id daga Laysu daga Sa'id bin Abi Sa'id daga Abi Shuraih al-Adawi, sahabin Annabi Abu Shuraih, yake cewa sami'at uznaya, ido kunne na yaji, wa absarat aynaya, idanuna ta gani, hina takallama Rasulullahi, sadda annabi yake faɗin wannan magana da zan faɗa muku. Wato kaga wannan ya zama shahadatu iyali, shahadatu sama'i, ya ji ya ga manzon Allah. Allah ya ba mu albarkarsa. Yace ido na shaida ne, kunne na shaida ne sadda annabi yake faɗan wannan magana. Me manzo Allah ya faɗa? Yace man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, falyakrum dayfahu ja'izatahu, to ya girmama baƙonsa ta hanyar kyautatawa gare shi. Qalu, sai sahabbai suka ce, to wa ma ja'izatuhu ya rasulullah, wanne ne iya kyautata wanda zan tsaya da jikina ne masa da abin da na mallaka? Qala, sai annabi ya ce yawmuhu wa laylatuhu, yininsa da daransa, yininsa da daransa, to ka bashi dama a wannan lokuta. Ai an fahimta, iya kyautata wanda za ka yi masa, kai masa yini ɗaya da kwana ɗaya. To kai masa abin da baka ci a gidanka, a siyo kaji, a siyo kafar saniya, a siyo kai da kafa, duk abin da baka yi na kyautatawa ai masa. Baƙo kenan. Annabi ya ce wa biyabatu, baƙuntar da shi ya zauna a inda kake, ka ci gaba da kyautata masa al'ada yadda ake cin abinci a gidanka a dawo normal. Sai ce salasatu ayyamin, kwana 3 zaka ɗauka ka ne masa wannan. Fama wara a zalika, abin da ya haura kwana 3, fa huwa sadaqatan alaihi, wannan sadaka ne akan ka. Ka ita sadaka ba me ba, ba wajiba bace ba. Sadaka ba wajiba bace. In ka ga dama ka ba da, in ba ga dama kai. Yana kwana 3 sai ce to akwai inda zaka kwana ne? Dan dama nan gurin kwanan yara ne, inda sun koma cikin gida, akwai inda zaka kwana? To sai a baka kuma gurin da zaka kwana, ko kuma ya tafi otal, ko ya koma wani gidan baki ko wani abu ya je ya kwanta. Da fa an san tsarin addini, amma shi malam Bahaushe babu ruwansa. Kawai sai ya naɗo kaya ce ya to gidanka, wata kila bai ma sanar da kai ba, kuma yanzu ya tadda kai ba ta kila a ranar da kiran za ku ci abinci, ko ba ma ci abincin da ya kamata ba. Ko ga musulunci ya ce ka kyautata masa abin da ba ka yi a gidanka, dan a kyautata masa ya san kwantar da hankalinsa. Wani yau sai ce ai nan da sati 2 zan yi, to sati 2 ai ta ɗora mutum nauyi da yawa. Wa qala, ya ce wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Manzo sallama ya ce wanda yayi imani da Allah da manzon Allah ya faɗi magana ta alheri ko ya shiru. In dai ka san ba alheri ne zai fito daga bakinka ba, to kai shiru ya fi maka. Domin duk abin da ka faɗa, duk abin da ka faɗa sai Allah ya rubuta maka shi. Wa rusulna ladaihim yaktubuna. Duk abin da kai, Allah ya ce akwai wanda na sa suna rubuta mu. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kalma ɗaya in ka furta, Allah ya ce akwai wanda suke rubuta mun ita. Ko me kai Allah ya rubuta maka. Shi yasa annabi ya ce to wanda ya imani da Allah da ranar lahira, ya san zai haɗa gaban Allah, ya faɗi alheri ko ya shiru da bakinsa. Kaga wannan hadisin ma'anarsa yawa gare ta. Har littafi akwai wani bawan Allah da ya akan wannan ma'ana, man kana min falyaqul khairan aw liyasmut. Yace galibi duk abin da kaga ya samu dan adam na bala'i, bakinsa ya jawo masa. Bakinsa ya ja masa. Manzo Allah sallama ya ce akwai abin da yake gaggawa kai mutum wuta, ya ce illa hasa'ida mai alsinatihim, abin da ya jawo da harshen sa shi yake jawo masa. Gashi nan aka ce albala'u muwakkalun bil mandiki, ai shi bala'i baki ke jawo shi.
Musiba baki yake jawo ta, sai ta zo sai ta same ka. Shi yasa in ba za ka wada alheri ba, kai shiru. Har yake kawo tarihin Annabi Yaqubu da ƴaƴansa, sanda suka to za su tafi kiwo, suka ce da Allah ka ba mu aran Annabi Yusuf mu je mu tafi kiwo da shi, ko mu je mu narta bihi wani al'ab, duk inda za mu je za mu je tare da shi. Sai ce to ni abin da nake tsoro, ka gani ba wanda ya kaya masa. Ta ce abin da nake jin tsoro ai ya kula huzzi'u, tunanin su ma bai kawo za su sa kura ta ci shi ba, su dai kawai su halaka shi. Hafa alaikum ay ya kula huzzi'u, haba baba ya za mu bari ga mu da ƙarfi da waye mu bari har kura ta zo ta taba maka shi? Ai ko an muka yi haka ba mu komai ba. Shikenan ku suna tafiya, abin da Annabi Yaqub ya faɗa din, faja'u isha'an abahum ne yabkuna, inna tarakna yusufa, inna sabaqna wa tarakna yusufa inda mata'ina fa me fa akalahu zi'ib. Shi ya faɗa da bakinsa. Shi sa mutum in dai ba alheri zaka faɗa ba, to kai shiru, kai shiru sai ya fi maka amfani. Shi sa mutum sai zaman to kaga ba ruwansa da munafunci, ba ruwansa da ƙagen ƙarya, sannan ba ruwansa da neman abokin da za su yi hira. Manzo Allah ya baka abokin hira, la yazalu lisanaka rataban bi zikrillah. In ba za ka yi wani abu to yi salatin manzo Allah, yi la ilaha illallah, ɗauki alqur'ani ka karanta. In kai dan boko ne to shikenan kuma an yi kayi asara. Eh, kayi asara, boko zalla kai to kayi asara. Ba za ka yi ɗaukar qur'ani ka karanta ba, ba za ka iya karanta hadisan manzo Allah ba. Yanzu kai da ka zo ka ji karatun Muslim, in ka koma gida kana da abokin hira, in ka tsufa ka manyanta za ka ɗauko ai mun yi karatun Muslim, sai ka karanta, kana yi sai ka ji kana gogayyar rayuwa da manzon Allah da sahabban Annabi. Za mu zo babin jihadi bayan mun gama wannan, za ka ji duk yaƙoƙin da manzon Allah ya ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, iya wannan sun ishe ka ɗauke. Ba dai labari kake nema ba a rediyo, ba labari kake nema ba a jarida, wannan ya ishe ka labari. Abin da ya faru da manzon Allah, wannan ya ishe ka jin daɗin rayuwa, zuciyarka ta saki ka karanta wani abu. Amma in boko zalla kai, baka da abin da zaka iya yi. Salatin ma ba zai baka kai ba, istighfarin ma ba za ka yi ba, la ilaha illallah ma ba za ka yi ba, sai dai ka harbe ka sa bakin ka sa gilas a idan ka, ka buɗe jarida kana kalla har azali ya zo ya tadda kai. Ko wanda a ce kaga Qur'ani ne a ɗakin ka, ko ka riƙe Alqur'ani ko hadisin manzo Allah ko da carbi a hannunka kana yi Annabi salati ko kana istighfari. Yasa ko boko za ka yi to ka sirka lallai da addini, sirka da ilimin addini. To wanda da ya imani da Allah ya faɗa alheri ko ya kawai da bakinsa. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء حدثنا وكيع حدثنا عبد الحميد بن جعفر عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي شريح الخزاعي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم ياتي الضيافة 3 أيام، باقنتا tsawon kwana 3 take, waja'izatuhu yawmun wa laylatun, alheri na kyautatawa da haƙƙin baƙo a kanka yini da kwana. Wala yahillu li rajulin muslimin an yuqima inda akhihi hatta yu'thimahu. To kaji kai ma dan uwana na karkara, Annabi sallama ya ce bai daidai ba, baya halatta ga musulmi ya zo ya zauna gurin dan uwansa har ya cutar da shi. Shi ba zai iya cewa ka tauba, ka a ce ba shi da kirki, ka a ce baya son mutane, ka a ce yana korar jama'a. Kar ya zo ya zauna wajensa har ya cutar da shi, domin ya kasa ɗaukar nauyinka, ya gaji da ka tafi. To kakkai masa haka, ka zo ana marmari ka tafi ana marmari, ya fi. Ƙalu ya Rasulallah, sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, wato wa kaifa yu'thimuhu, yaya zai ya sa shi yayi zunubi ko ya cutar da shi? Qal, Annabi sallama ce yuqimu indahu wala shay'a lahu yuqrihi bihi. Ka zo ka zauna wajen baƙonka ko wajen wanda ka sauka a gurinsa kuma ba shi da abin da zai baka, bai da abin da zai maka. Ka san wannan ya fi kunya. Shi yasa za ga mata ba sa son a ce sun yi baƙi sun rasa abin da za su bashi, in ba matar kamar waciya ba ce. Baƙo yana zuwa ƙoƙari take ko ruwa ta kawo masa. In ku aka je ko fiya wuta ba a samu ba, ai ya isa ruwa ko ya isa kaskanci a ce an zo gidanka ko ruwa an kasa ba mutum abin da zai sha. To galibi wani sai ka je wani gidan ma ka tarar babu fiya wutan da za a bayar. Fiya wutan da za a ba bako in ya zo, sai ya zo za a ce da Allah a je a so masa fiya wuta, la Allah kuɗin ce ba ne za a ɗauka, la Allah kuɗin wani amfanin in akwai, in ko babu to mata gidan cewa ta fito ta je makota ko na bata nemo rance a je a so fiya wuta a sallamu bako. To in aka ce yanzu wannan ta zo da 'ya'yanta guda uku daga ƙauye za ta kwana fa, za ta kwana maka a gida, ka gani?
Shi yasa to kar ka zauna wajen baƙonka ka zauna fiye da yadda yake da iko ko buƙata. Da ka fahimci ana cikin wani yanayi, ce ai dama ba zama ne ba, na kwana biyu ban zo wala akan hanya na ce lallai sai na zo yau in zauna mai dare da kai mai hirar zumunci, gobe da sassafe in Allah ya da zan tafi. Shikenan kana marmari yana dan Allah ka zauna wani, a'a ai yanzu ma akwai abin da na baro. Zuciyar tana farin ciki, an rabu lafiya, baka kosar da shi ba, baka kai shi ya kai kurewar bango ba, domin kana sauka sai ya fara tunanin yadda zai da kai, ko da ya je ciyo bashi ko ya wani abu. Ko nan abin da muka yi kwanaki, ai wani bakonsa ne ya zo daga ƙauye ya taho kuma, ko ba haka aka yi ba, baƙo ne ya zo masa da ƙauye on notice, kowa ba abin da zai bashi. Sai aka yi kangatari, Allah ya kawo wani abu, sai ce a ina zuwa, sai ya hau mota ti shi yana gani ya zo dan nan uwansa, har mota yana da ita, har gida yana da shi, shi kuma ya zo ba abin da zai bashi. To sai Allah ya kawo wani dan abu kuma shikenan sai Allah ya warware masa. To da ya kake gani ya zo ya same shi a irin wannan, kaga ya dora masa nauyin mai cin bashi na dole, kuma in zai kwana ya zai masa. Shi yasa dole sai da kadaran kada han da tunani da kuma hangen addini. Yawwa, da hangen addini. Rayuwar ce ta riga ta canja, ba dan kana so ba wani abun kake yi wa mutane rowa, babun ce ta sa hakan. Wani abu ko wani yana da shi kawai baya son yayi ne. Eh, to kai ka san kanka ne, ko waye kai ko. Wa haddathana Muhammad bin al-Musanna حدثنا بكر بن أبو بكر، حدثنا أبو بكر يعني الحنفية، حدثنا عبد الحميد بن جعفر، حدثنا سعيد المقبري أنه سمع أبا شريح يقول: سمعت أذنايا، سمعت أذنايا وبصر عيني ووعاه قلبي حين تكلم به رسول الله صلى الله عليه وسلم، فذكر مثل حديث الليثي وذكر فيه: ولا يحل لأحدكم أن يقيم عند أخيه حتى يؤسمه. A wannan ruwayar wato Shuraihu, Aba Shuraihu al-Khuzai ya ce kunne na ya ji, ido na ya gani, sai ce wa wa'ahu qalbi, kuma zuciyata ta kiyaye. Kaga an samu ƙari. A wancan ruwayar abu biyu ya faɗa, wannan kusa da ya ƙaro da me, da zuciyarsa. Hina takallama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sanda manzo Allah yake faɗan wannan magana, sai faɗi wancan hadisin wa zakar fi, sai ƙara a cikin sa: wala yahillu li ahadikum, baya halatta ga ɗayanku an yi ƙima inda ahihi, ya je ya zauna gun ɗan uwansa, hatta yu'thimahu, har ya cutar da shi, har ya sa shi aikata sabo. Bi misli ma fi hadisi Wakil, da misalin abin da zo a cikin hadisin Wakilu. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليث وحدثنا معمر بن رمح أخبرنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عقبة بن عامر أنه قال: قلنا يا رسول الله إنك تبعثنا فننزل بقوم فلا يقرعوننا، فما ترى؟ فقال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن نزلتم بقوم فأمروا لكم بما ينبغي للضيف فاقبلوا، وإن لم يفعلوا فخذوا منهم حق الضيف الذي ينبغي له. To ka jama'a, ka ji haƙƙin baƙo a kanka. Wannan ruwayar daga Muhammad bin Nuh, daga Laisu, daga Yazid bin Abi Abin, daga Abil Khairi, daga Uqbat bin Amir, ya ce: qulna ya Rasulullah, muka ce ya ma'aikin Allah, innaka tab'athuna fananzilu biqaumin fala yaqrunana, kakan aike mu, idan ka aike mu ya Rasulullahi sallama wajen waɗansu mutane, to ba sa iya saukan mu a matsayin mu na baki, ba sa iya ba mu masauki, ba sa iya ba mu abincin baki wanda ake neman in bako ya sauka haƙƙinsa ne dole kai masa wannan abin. To sai ga bakon ya sauka, kuma su ga su sun sauka, amma ba sa iya karɓan ya Rasulullah, ba sa iya ba mu gurin zama, ba sa iya ba mu abinci, ba sa iya kula da mu. Fama za tara, me kake gani ya Rasulullah? Mu kuma mun je a jigace, galibin bako da ya zo a gaje yake sauka, duk inda ya je zai zama a gajiye zai sauka, ko ya je a gurin a gajiye ko a yunwace. Yasa da ka samu bako ya sauka, akwai azabu diyafati, ladubban bako idan ya sauka gare ka. Bako yana zuwa duk daga inda yake, to in sauri sauka shi a gurin da zai samu nutsuwa a zuciyarsa cewa lallai ya zo gurin mutum mai girma mai daraja wanda zai kwantar da hankalinsa, to sauke shi a irin wannan gurin, kuma gurin da zaka sauke shi gwargwadon matsayinsa.
Akwai wanda in ya zo kawai ƙofar gidanka shimfiɗa tabarma ya isa. Akwai wanda in ya zo sai ka ba shi gurin zama wataƙila a cikin gidanka. Akwai wanda in ya zo ba ma a cikin gidanka ba, ƙurya za ka wuce da shi gwargwadon matsayinsa. To ka ba shi wannan don ya fara samun kwanciyar hankali. Sannan kan kuyi wata magana ka fara kawo masa abin sha ko abinci. Sannan ana yin wannan sai ka gaya masa kuma ga makewayi nan gurin, wajibinka ne, ga makewayi inda za a kewaya. Saboda tayu da ya gaji yana cin abincin, cikinsa zai kada, zai ji kunya, zai ji nauyi ya maka magana. Sannan kuwa ka bashi guri ya huta. Wataƙila ya zo a matse, a matse ke zuwan da ya yi, kuma za ka zo ka tare shi da surutu. Amma ana zuwa in wanda za a shiga da shi na ce to ga gurin wanka, a fara nuna masa ko an gaji za a zuba ruwa, shikenan ka kayi kinaya akan komai. Ga kuma ruwa, ga abinci, ce to Allah a nitse zan zo mu gaisa. A yanzu mutum yana zuwa gurin ga ana gaisa, ina gajiya, yaushe za ka koma? Ƙoƙari kake kawai ina zuwa bai ma kar cin abinci bai komai ba, yaushe za ka tafi? Ba haka ake wa bako ba, ya samu kwanciyar hankali a zuciya. To shi ma da ya ga yanayin shi zai warantin me zai yi. In ya zo da niyyar kwana 3, dama yana da iliminsa, sai ya ga cewa a cikin yanayin yadda ake ba zai iya yi ba, ce to gobe zan koma, ko kwana 2, ko wani zai sati ya ga ba zai iya ba, ce to kwana 3 zan yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, shikenan. Ina fata an gane. To sai ka je wajensa, sahabbai sai suka je ka ce in muka je ba sa saukan mu, me kake gani zani? Faqala lana rasulullahi sallama, a Uqbatu bin Amir ya ce sai annabi ya ce da mu, in nazaltum bi qaumin, duk sanda na aike ku gurin mutane kuka sauka a matsayin baki a gurin su, fa amaru lakum bima yanbaghi lidayfi, in sun muku abin da ya dace da matsayinku, faqbalu, ku karɓa, shikenan ku gode. Mutum yayi maraba da kai, ya baka abincin da zaka ci, ya maka duk abin da ya kamata, to maraba ka karɓa ku gode, in ji annabi. Fa in lam yaf'alu, idan kun zo suka yi wasarere da ku, suka banzatar da ku, suka nuna ba su damu da zuwan ku ba, annabi ce fa khuzu minhum haqqad dayfi allazi yanbaghi, ku ɗauki abin da zai muku amfani a cikin dukiyarsu gwargwadon buƙatar ta. Hakkinka ne kai yanzu da ka je gurinsa. Yono za a je a samu ɗan uwanka ya zo ma matarsa ta hana shi, matarka ta hana shiga gida, ko ta hana shi sarrafi, ko ta dafa masa ma abinci. A ce ga ƙannanka sun zo, matarka ta kasa dafa musu abinci, ko ga ɗan uwan babarka sun sauka sai da ƙi musu abinci, bayan ga abincin sai shiga kicin su dafa abincinsu. Ita ma ai ba na ubanta ba ne ba, ba kai ka kawo ba. Su dafa abincinsu su ci gwargwadon buƙata, amma kar su yi mata wulakanci, kar kuma su yi mata wato almubazzaranci da abin da take da shi. Kai kuma ka goya mata in baki ya zo, da iyaye idan za a yi tafiya ma mutum har zai ce ga kuɗin baki, in baƙo ya zo a sallame shi, yadda za a kula da shi abincinsa da kuma ɗan guzurinsa in zai tafi. To yanzu na cikin gidan ake magana ba na baƙo ba ko? To ka je da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me hikimar wannan hadisin ko ma'anar hadisin a dunkule? Ana nuna maka baƙonka yana da haƙƙi a kanka. In dai ya zo yana da haƙƙin yini ɗaya da kwana ɗaya a kanka. Idan ba kai masa ba, yana da dama ya ɗauki abin da zai wadace shi a tare da kai. Kaga to tunda aka faɗi haka, kaga an nuna maka muhimmancinsa a gurinka da kuma haƙƙin da yake kanka nasa. To yi ƙoƙari ka sauke shi, yi ƙoƙari. Kai kuma yanzu da zamani ya zama duniya ta zama guri ɗaya, in za ka sanar da Allah ko kuwa kar ka ce ai surprising ɗin mutum zan yi, wai ba zato ba tsammani ya gani. A'a, sanar rana kazan Allah da zan zo, shikenan. In lokaci yayi ka gaya masa, ka ce gobe fa ina hanya. Kar ka yi ta bawan Allah da ya je wani abokinsa an yanka masa rago, yana zuwa ya sauke shi da rabin rago. Da rana ta aka janye nama aka kawo kaji, da dare aka yi balangu da tsire, sai abin da ya ga dama ya miƙe kafa. Sai ci yake lokuta ya yi kenan bawan Allah, shi kuma ya zo aiki ya kawo shi zai wuce. Yana sauka a gare sai ya kira wayarsa, sai ga baƙuwan nan ba ce a ana gaisawa, ina gajiya, ba gajiya, wane ya kaza ya kaza, ya ce a ya aika ce ai ka ganin nan ya sauka, ce ka ga yanzu muka sauka a Abuja mu kuma. Wai baƙon ya zo ba zai iya saukarsa ba. A to mutum ya baka rabin rago a gidansa, kai ya zo me za ka mishi? Kuma mu al'adar mu ce ta Bahaushe, musamman Bahaushen Arewa, bai iya saukan baƙi ba. In ka ga da ke garar baƙo sai a ƙauye, amma na birni rowa ta hana shi saukan baƙi. Ba a iya saukan baƙo.
Ba a iyawa. Amma ka zo ɗansu ƙasashen yadda za ga suna yi wa baƙi sai abin da Allah yi. Ka wani ƙauye a Kefirin da muke zuwa, idan muka wuce, wallahi mutum kana sauka daga mota zai riƙo kayanka da kai kanka gaba ɗaya ya riƙe ka sai ya kai ka gidansa. Kuma wallahi in ya je gidansa, ɗakinsa da yake kwana ko ɗakin iyalinsa nan zai kai ka. Kuma kayanka da ka da su suka yi datti, zai ajiye ma ruwan wanka, ga ruwa nan kai wanka da waye, da ka shiga kayan za a ɗauke, in an fito, kafin ka fito an jiƙa masu, za a wanke, ko matarsa ce za ta wanke maka su ko ‘'ya'yansa. Ga abinci ga shayi, haka za a ajiye maka, ana jiran ka ka gama, ka gama ci, ya ce to duk kayan da yake cikin ɗakin nan ka yi amfani da shi, ka ƙara taɓa kayanka na jaka don Allah. Kayansa in za ka iya sawa ga su nan ka ɗauka. Duk abin amfani sai ka gama, kwana ɗaya kwana biyu za ka tafi. Kuma yana baka haƙuri in ya saɓa maka, dan Allah ka yi haƙuri. Ko baya buƙatar ko kwabanka, ko bai taɓa ganin ka ba, kawai kai ɗan uwansa ne na Allah. Ka baro daga ƙasar ku ka taho hannan, ka ga yadda suke yi. To nan kuwa baƙon ma ya ce maka ya zo, ce wallahi na fita, kana ƙofar gida ne, ayya yanzu nan na fita. To Allah sa dai ba nan ɗin kawai za ka je wani guri ne, eh, wai ba ma wajen ka kai kaɗai ya zo ba, eh, akwai in zai je wani gurin to ya je, in ya dawo sai ku haɗu da shi, kai yanzu ka fita. Haba, ba haka ake ba. Baƙo yana da haƙƙi a kanka, annabi ya faɗa. In har ya zo to saurare shi, kuma idan baka saurare shi ba yana da dama ya ɗauki wani abu a ciki wanda zai buƙata ta rayuwarsa da shi. Ba ga yadda mutanen Madina suke wa mutanen Makka ba ne, Ansaru, yadda suka taimaka mun suka karɓi baƙuncin su, mutum ya kai ka gidansa ya baka abincinsa ya baka dukiyarsa. Haka ake son ƴan uwantaka a cikin musulunci. A wadan ɗan uwanka ya zo to ka taimake shi. Babu istihbabul muwasati bi fudulil mali. Babu an so abin da ya rage na dukiyarka in kai buƙatarka da shi to ka ba wa ɗan uwanka. Kaga sufancin karara a cikin hadisin ko? Sufancin karara a cikin hadisin. An so wanda yake musulmi in ka buƙata ka gama to ba ɗan uwanka abin da ya rage. In dai ka yi buƙata ka yi ta yi maka to abin da ya rage ba ɗan uwanka. حدثنا شيبان بن فروخ حدثنا أبو الأشهب عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري قال: بينما نحن في سفر مع النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاء رجل على راحلة له قال: فجعل يصرف بصره يمينا وشمالا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان معه فضل زار فليعد به على من لا زار له، ومن كان له فضل من زاد فليعد به على من لا زاد له. Kaji wannan ruwayar Abi Sa'id al-Khudri ya ce: bainama nahnu fi safarin ma'an nabi, muna tafiya tare da annabi a cikin halin tafiya, iz jaa rajulun ala rahilatin lahu, sai ga wani mutum ba mu san shi ba, ba mu taɓa ganin sa ba, sai ga shi ya tunkaro mu akan wata dabba tasa. Qal, Abu Sa'id al-Khudri ya ce, faja'ala yasrifu basarahu yaminan wa shimala, sai haɗi yana kallon mu dama da hagu, ya kalli nan, ya kalli nan, ya kalli nan. Faƙala Rasulullah sallama, sai alimun bi sirril gaibi, sai ya gane me yake nufi, sai ya gane me ya kawo shi ba tare da ya faɗa ba. Kawai sai annabi ya gane buƙata yake yi, gashi ba kan abin hawa a dokinsa ko a raƙuminsa, amma abin da zai ci ya rasa. Buƙatar da yake da ita ta abin da zai sa a baki ya gaza, ko ba zai iya roƙa ba, saboda ba jinsin mutanensa ba, irin mutanensa ba ne. Ka san wani yana roƙon mutane in ya ga suna da irin zubinsa, ko Hausawa ne, ko ƙabilu ne, ko wanda kake ganin musulmai ne, ko wanda kake ganin za su iya taimaka maka. To sai ga shi ba haka ba ne, ya rasa yadda zai. Manzo Allah ya gane. Fa qala rasulullah, sai manzo sallama yake cewa: man kana ma'ahu fadlu zaharin falya'ud bihi ala man la zahara lahu. Wanda yake da abin hawa guda biyu to ya ba wa ɗan uwansa ɗaya yayin wanda ya san ba shi da shi. Wa man kana lahu fadlu zadin, wanda yake da guzuri na kuɗi ko na abinci ko na wata safayan wani abu wanda ya gama amfani da shi, falya'ud bihi ala man la zada lahu, ya bayar ga wanda ba shi da wannan abin.
Ƙala ya ce fa zakara min asnafil mali, annabi ya dinga faɗa wanda yake da dinare ya wadata da shi, akwai wanda bai da shi, haƙƙinsa ya ɗauka ya bashi wanda ba shi da shi ɗin. Hatta ra'aina, Abu Sa'id ya ce wallahi sai da muka ga annahu la haqqa li ahadin minna fi fadlin, sai da muka gane ashe ma ni ban fi ɗan uwana ba ko me na mallaka. In dai ina da abin da ya fi buƙata ta, yanzu haƙƙi ne a kaina in bawa wanda ba shi da shi. Na kan kana da mota biyu kenan ne ka bawa wanda ka san ba shi da ita kuma zai iya riƙe ta, ba wanda zai siyar ba. Yana da mota yanzu ta kakare kuma ba zai iya tafiya ba, to ba laifi ka ba shi mota. Kana da babur guda biyu ya wadace ka, to kana da dama ka ba wani wanda zai iya amfani da ɗayan don ya yi amfani da shi. Kana da abincin gidanka ya ishe ka za ku ci, abin da ya rage ka bayar ga wani wanda zai amfana da shi. Ina fata an fahimta. Ballantana wannan mutum manzo Allah ya faɗa akan abin hawa ya zo, kuma dama annabi ya ce i'idi sa'ila walau ja'a ala farasi. In mutum ya zo ko yana cikin mota, motar da kai baka da ita, motar da baka taɓa mallakar ta ba, ana tsayawa aiki burge shi da Allah ku taimaka mun zan ƙara mai a motata. Annabi ce in kana da shi sai ka bashi. I'idi sa'ila, umarni annabi ya baka, ka bawa wanda ya roƙa walau ja'a ala farasin, ko a ingarman dokinsa ya zo. Shi ne kwatankwacin yanzu ai doki abin hawan su ne, mu kuwa ce mota ko babur. Kai kana yawo kana tafa a kafa, ya tsaya ce da Allah ya taimaka mun wallahi mai ne zai kare mu. To kana da yar dubu ɗayanka, ya ga ya zaga ka ce to ga 200 ka zuba ko kwata ne ko ba laifi, ga 200 ka zuba ko kwata ne, ba ruwanka da wai a mota yake, ba ruwanka da a babur yake, annabi ne ya ce ka bashi. A wajen ya ce sai da muka gane cewa kawai ba wani wanda ya fi wani a cikin mu. Kawai in dai ina da shi to ba nawa ba ne, iya buƙata ta arziku ma jawazal kafafa, iya arziki abin da na wadata da shi, to abin da ba wannan ba to ba inda wata buƙata da shi na wani ne. Kuma ko ka ki ko ka so haka yake. In ma baka yi a gasken ba, in ma baka yi a gasken ba, wallahi a haƙiƙa sai abin ya tabbata. Domin duk abin da ka tara iyakarsa wanda ka ci ka saka ko kai amfani da shi. Duk abin ka da yake a cikin account a cikin banki ba naka ba ne ba. Duk gidajen da ka mallaka in sun kai 100 ba naka ba ne ba, ɗaya ne naka. Domin duk wanda ka sa ɗin nan dai in ma haya in ma aro in ma kyauta ko kuma dole ka haka za ka haƙura ka tafi ka bar su a hannun wani, domin kai ma da ba naka ba ne ba. La'alla ka ce fili ne, to ai filin ba da shi aka haife ka ba, mallaka kai a wajen wani, domin na wani ne, ka ɗauki kuɗi ka bashi ya mayan maka da shi, ka zo ka gina shi, kana nan kana tafiya sai a ce to yanzu za a raba, sai a ba wani, a ba wance, a ba wance, ana wata ni wallahi gidan nan sai da shi zan yi. Shi ke nan ya fita daga hannunka ya zama ba naka ba, ya tashi daga haularka. Don kuɗin ne ma haka, kana ji kana gani za a fito da account ɗinka daga cikin banki ana tarwatsa su kana kabari, tana kabari ana rabon kuɗinka. Malam ba kawai da yadda za ka yi ko ufan ba za ka iya cewa shi yasa shi kenan ba naka ba ne ba. Ta sa annabi ya ce arziki abin da ya fi ƙarfin buƙatar ka kawai, da ka gama buƙatar ka to arziki ya duk abin da ya taso maka za ka iya yi, to babu mai arziki kamar ka. To duk abin da ya zo daga baya wannan tofin ne, tofin sunansa, amma ba yana cikin buƙatar ka ba ne. Yanzu kana da kaya kala 10, har za ka yi tunanin wai kana da buƙatar kaya kala 10 a rayuwarka, har kana da buƙatar wai kana da buƙatar wani ƙarin kaya a rayuwarka? Kana da babur ɗaya, har kana da buƙatar dole sai ka samu mota? Ka tsaya inda kake kurin ka nutsu, sai ka gode wa Allah, sai ka gode wa Allah. Arziqu ma jawaza al-kafafa, arziki iya inda Allah ya tsaye da kai shine arzikinka. Tsaya kawai a inda kake. Duk abin da kai ba naka ba ne, domin kana da riga 100 da ɗaya zaka sa ko biyu, to duk ragowar na waye? Ana nan dole ko ka zubar ko ka bayar ko su riɓe ko a raba wa wasu. In ka sai ta a 100,000 a sai da ita 10,000, fito da ita 10,000 a sai da ita, yasa ba taka bace ba. Za ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai da arzikin ka, ragowar kuma ka taimaki bayan Allah. Kuma ba cewa kai ɗauko dukiyarka kai ta watsa wa mutane ba, domin kar ka zo ka tama kuma matsiyaci ko talaka a cikin mutane ka zama abin tausayi. Ka riƙe wadatarka amma ka taimaki bayan Allah. Shi musulunci bai yarda da ƙwace wa mai kuɗi ya koma talaka ba, ba haka yake ba. A'a, kwantar da hankali da daidaita tsakanin al'umma yake. Dan kana da shi kaka ga wanda ba yi da shi a wulaƙance. In dai buƙata ce ta abinci to ya ɗauke, Allah ya bashi.
To kai ma kai iya wannan a cikin rayuwarka. Allah ya hore mana ma. Babu istihbab halqil azwabi idza qallat wal muwasatu fiha. Kaji ba babin da yake mana bayani akan in kana da shi ba ni da shi, wancan yana da shi, to mu haɗu gaba ɗaya a haɗe a guri ɗaya, sai a zo a yi raba daidai, kowa ya samu. Mai gwan a ce wani ne kawai mai shi, kowa yana ƙofar gidansa jira yake zo ya bashi. A haɗe da kai da ni mu haɗe mu ba da. Yanzu a gida ana da mutum 10, kowa yana da wadata gwargwadon iko, amma dan rashin sanin ciwon kai sai a kasa abinci a cikin gida. Kana da 'ya'ya 5, 10 maza, kowa yana yi, amma wai sai an wayi gari gidanka baya abinci ba, saboda ba tarbiya, ba tarbiya. Ka tsara musu yadda ya kamata. A ce mutum 5 ɗin nan za su iya ɗauke nauyin gidan ma a hankali. Wane kai ɗaki kake yi, to kawo 5,000 duk wata a albashinka, mun san 30,000 kake ɗauka, kawo 5,000. Wani 60,000 kake ɗauka, mun sani, kai 10 za ka ba da. Wane kaza, wane kaza, to kai ɗan kasuwa ne, to kullum za mu ban maka abin da Allah ya baka dai za ka yi kaza. Shikenan ana yi, baka takura wa kowa ba. To yau a cikin al'ummar musulmi da a ce a unguwa kurin za a haɗu, wallahi za a yaye wa mutan unguwar bala'in da suke ciki, ba za a samu maraya yana kuka ba. Ba buƙatar a ce wai sai an jingina da mutum ɗaya shi zai wa kowa, ai shi ba Allah ba ne ba. To me yin ma dole zai ƙosa. Ɗan adam duk sanda kake roƙonsa kana daɗa nesanta kanka da shi ne. Allah ne in kana roƙonsa kake ƙara kusanta kanka da shi, amma ba ɗan adam ba. Ɗan adam in ka fiye matsa masa da roƙo sai ya fara nesa da kai. Allah kuma in ka nace da roƙo sai ya ƙara kusanto ka. Wallahu hina yus'alu, sanda Allah ake roƙonsa yana jin daɗi, yana farin ciki da bawa. Wa ibn adama hina yus'alu yaghdabu, amma ɗan adam sanda kake roƙonsa ɓata rai yake. To a ce a iya kwamiti, an haɗa kwamiti a unguwanni, kawai mu za mu ƙoƙarin kula da waɗanda gidajen da suke sun mutu marayu a gidan. Kowane gida ne aka mutu sai ka saba gida 20, 30 ba a mutu ba ko? To iya wanda suka mutu a ce to mu za mu ɗauke abincin rana ko na dare ko makarantar yaran gida. Shi kenan iya abin da za mu iya musu. Kuma duk wata abin da Allah ya ba mu na albashi mu 20. Dan Allah yaushe zai gagare ka? Ci gaba da ci da gidanka kullum, amma duk wata in kuka haɗu ku 10, kowa zai ba da 1,000 dai, 10,000, ko iya 10,000 mu ce mun sa duk wata za mu ba wa gidan marayun nan. Dan Allah sa ce ba masu imani, sa ce ba taimake su ba. To amma ba za mu iya yi ba. Kawai in abu ya shafe ka yanzu kai ya samu. Shi yasa yanzu kana faɗuwa ka mutu, to ƴaƴanka sai abin da Allah ya yi. Ƴan uwanka in kana kaga ana har gida aka ɗauka, wannan yana so, wannan yana so, wani abu ka mutu ka bari. Amma an san baka da komai wahala ce faɗi za a riƙe, to yaushe za ta tashi daga gidan ne? Kamata ta koma gidan iyayenta. Kamata suna ɗagawa sai a ce to ya kamata a sai da gida don a samu a sayo yaran nan ɗan wani abu ko a yi musu jari da shi. Ƙarya suke so, suke cinye kuɗin yara. An taƙaita yaranka, an talauta su. To addini ya koyar da haɗa kai da zama lafiya da taimakon juna a cikin addini. In baka da shi, ni ina da shi, to mu haɗu mu taimaka gwargwadon hali. Amma ya ga mutum ya mutu, na faɗa hadisin da Imamu Shafi'i Allah ya kaddara Imamu Ahmad suka faɗa, idan aka samu a unguwa ko a gari wani ya mutu da yunwa ko ya mutu dan rashin lafiya, kuma akwai wanda za suna da iko da za su iya maganta masa wannan, to sun yi tarayya a cikin zunubin kisan wannan mutum. Mutum nawa yunwa ta kashe, mutum nawa rashin lafiya ta kashe su, kuma babu wanda za su iya musu ne? Suna kaɗan abin da ba a rasa ban aka yi wannan ya kawo, wannan ya kawo, aka yi, sai a ga gwargwadon iko. Kowa an yi nan unguwar sun yi, nan layin sun yi, nan layin sun yi, nan layin sun yi, shi kenan sai kowa ya zauna lafiya. Allah ya ba mu haka. حدثنا عمر بن يوسف الأزدي حدثنا النضر يعني ابن محمد اليماني حدثنا عكرمة وهو ابن عمار حدثنا إياس بن سلمة عن أبيه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة فأصابنا جاد حتى هممنا أن نرهر بعض زارنا، فأمر نبي الله صلى الله عليه وسلم فجمعنا مزاودنا فبسطنا له نطعا، فاجتمع زاد القوم على النطع. قال فتطاولت لأحضره كم هو، فعرفته كرفسة الأنزل ونحن 1400. قال فأكلنا حتى شبعنا جميعا ثم عشونا جربنا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فهل من وضوع؟ قال: فجاء رجل بعداوة له فيها نقفة فأفرغها في قدح فتوضعنا كلنا ندقفقه دقفقة 1400. قال: ثم جاء بعد ذلك ثمانية فقالوا: هل من طهور؟ فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: فرد الماء. Ubaidullahi wannan Ikrama ya ce ya ji daga Iyasu ɗan Salamata, shi kuma daga babansa. Ƙala ya ce, harajna ma'a Rasulullahi sallama fi gazawati, mun fita yaƙi tare da manzon Allah. Fa asabana jahadun, ka ji fa ya ce muna tare da annabi amma wahala ta yi mana yawa. Musibar yunwa da gajiya da wahala da rashin yadda za a yi, kuma ga mu tare da annabi. Shi yasa musuluncinka ko imaninka ko addininka ba tawaya ba ce don Allah ya jarrabe ka da wani abu. Ga wanda ya fi kowa ana tare da shi, kuma ga sabon sun ce mun kai wani matsatsi, kaiwa kololuwan matsatsi, muna tare da annabi. Hatta hamamna annan hara ba'da zaharina, saboda wahala da yunwa sai da muka nufaci za mu yanka dabbobin da muke kai. Faja ma'ana mazawijana, sai aka yi shawara, annabi ce to kowa ya kawo abin da ya mallaka, dan abin da ya rage, sai aka tara shi fi nita'in, fa basatna lahu nita'an, muka shimfiɗa masa a kirgi wanda ake faɗa kirgi shine a sa fata ta bushe ko, sai muka shimfiɗa wannan kirgin akai. Fa ma'azadul qaumi ala nafai, iya abin da muka tara sai muka tara shi akan wannan kirgin, duk kowa abin da yake da shi, ɗata ne ko yalo ko alkama ko wake ko biskit ko adas ko sha'ir ko dabino, duk abin da kake da shi na ci ka kawo a aji. Qala ta fata dawaltu la hazurahu kam huwa, ya ce wallahi abin da aka tara sai da na daga, na daga, na buɗa, na buɗa, ina so in ga wani aka ajiye ni a gurin, me iya ne aka tara ne a wannan gurin. Yace iya ƙoƙarin da nake nan ina zuwa, ya ce farastuhu karabdatul anzi, ina zuwa sai na kamar akuya ce a kwance, tudun abin da aka tara bai wuce a ce girman akuya ce ne a kwance ba. Kaga abin ya ne ya karanta. Me yasa ya zama to kadan? Yace wa nanu arba'a ashara mi'ata, a daidai lokacin kuma mu 114 ne, mu 114 nawa kenan? 1400 kenan kai a lissafinka. Shine mu 114, shine arba'a asharata mi'atan, 114, 114 shine 1400. Adadin mutanen da suka bi annabi ake cikin wannan yunwar da wahalar su 1400, amma iya abincin da aka tara bai shige girman tudun akuya a zaune ba. Qal ya ce da aka yi manzo Allah ya sa hannu ya addu'a kai, fa akalna, shikenan kowa ya zo ya zauna ya ci ya koshi, hatta shabi ina jami'an, sai da dubu 1400 muka koshi. Kaga albarka ko? Kaga albarkar annabi yana koya mana ne. Shi sa ce abincin mutum biyu zai ishi mutum uku, abincin mutum uku zai ishi mutum huɗu, abincin mutum huɗu kafi hamsatin zai ishi mutum biyar. Da aka haɗa ɗin sai gashi abincin da bai wuce mutum 10 su ci ba, albarka ta shiga cikinsa. Sai kuma gashi mutum 1400 ce sai da muka ci muka ƙoshi. To fa ba ƙarewa yi ba. Yace sun ma shauna jurubana, kowa a buhunsa da salkarsa sai da ya ɗiba abincin. Kaga mu'jiza ta shiga. Fa qala nabiyyu sallama, sai manzo Allah sallama da aka yi to an ci an ƙoshi an yi guzuri, to ina ruwa? Hal min wudu'in, akwai ruwa? Qal, sai mai ruwaya ya ce fa jaa rajulun bi idawatin lahu fiha nuqfatan, ruwan ma da za a sha babu. Sai ga wani zo da yar salkarsa, akwai irin ɗan ƙarshen gora wanda za ga dai ruwa ne haka yana bin bakin gorar haka, in za ka sha ba zai ishe ka ba, in ka ce za ka zubo da shi za ka zaɗe ma bai fito ba, amma dai da ruwa in ka kaɗa za ka ji irin ɗan abin nan tulu, ƙaramin tulu gora wanda ake amfani, yara yanzu ba san gora ba, kamar a ce roba faro haka yake. To ɗan ruwan da ke cikinsa ɗan kaɗan, wannan aka shanye ruwa aka karkaɗa aka ga ruwa yana motsi a cikinsa ko, In ka kirkito haka za a ga ruwan, amma kai ba zai ishe ka ba. To irin wannan ne nutfatan, dan guntu tak haka na ruwa. Fa afraga ha fi qadarin, annabi ce ku kawo nan, a kawo wato ainihin koko ko ƙwarya. Sai aka kawo masa wani akushi ko ƙwarya, ana sa sai ce to zubo mun wannan ragowar ruwa akan tafina. Ana zubo ruwan yana sauka, manzo Allah sai haka da hannunsa, sai famfo ya buɗe kawai, sha kawai. Manzo Allah ya riƙe kawai ya ce to ai ta sha. Ya ce wallahi dukkaninmu ɗin nan sai da kowa ya sha, fatawadda'ana kulluna, mu 400,000 sai da muka yi alwala da wannan ruwa, muka sha muka ƙoshi. Ya ce sannan ne nuzagfiquhu zafaqatan, muka dinga kwankwaɗar ruwan, muna kwankwada iya kwankwada. 1400, mutum 400,000 haka muka yi wa wannan ruwa. Shi yasa ruwa da ya fito daga yatsun manzo Allah ba sau ɗaya ba ne ba, mu'jiza ce da ta dinga maimaita, ta dinga maimaita, ba ɗaya ba ba biyu ba, ya ruwa ya fito ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga dai a nan abin da sai ke nuna mana ne, in an haɗu aljama'atu ne rahamatu, ita jama'a rahama ce. Duk sanda kuka haɗa kanku za ku yi wani abu na alheri, to in Allah yadda, in dai da gaske kuduri, Allah zai shiga lamarin kuma zai taimake ku. To kuma in wani ya rasa a ciki, ba koma za ana zindansa ana zagin sa ba, yi ƙoƙari ka ku taimake shi ko kun yaye masa wannan bala'in da yake ciki. In talaka ne, kar ka ce wai za ka yi zakka kawai ka ɗauki kuɗin nan ka bashi, to ƙarshen ta halaka kuɗin zai. Amma dubu wanda yake da arziki, arzikin ya karye, kasuwan ma ya daina, to bashi ka ɗora masa jarinsa, shi ma sai ya zo ya taimaki wayannan mutanen, sai ya zo ya taimake su. Shi talaka ne ka bashi abin da zai iya rayuwarsa, so dama bai san sana'a ba, bai san kuɗi ba, bai san jin daɗin rayuwarsa ba, shi kawai ka bashi ya kashe ya sani. Kana ƙara masa wani abu ma yanzu inda zaka gane haka, mutumin ƙauye da ya gama noma ya tara abinci a rumbu, ba abin da yake gabansa, in matashi ne sai ya je ya so sabon bosa babur ko sai ya ƙara aure, sai ya fito da yamma filin karta ko caca, ko yamma ta ya zo bakin bishiya a baza tabarma, ana ta abin da ana ta caca kwai, ana ta fasawa, ana kashe kuɗaɗen. Ya je kasuwar ƙauye ta yi saboda babu fulan bai san kowa, kawai halakawa ya sani. Amma wanda yake waye ya san ce siye, sai ya zo ya ajiye, sanda zai zo yana nema kuma sai ya zo hankalinsa a tashe yana neman abin da zai ci. So da dai abin da ake nema, a taimaki wanda ba shi da shi, shine addini. A taimaki wanda ya gaza, ba a yi masa dariya ba, ba a yi munafuncinsa ba, ba a koma ana zindansa ba, ana ai shi da tun da muka ga yana haka da kuɗinsa mun san sai ya karye. To a'a, annabi ya faɗa ma na ƙasa malun sadaka, alheri baya lalata dukiyar mutum, alheri baya lalata dukiyar mutum. Saboda haka an fik wala takhammin zil arshi iqla'a, ka tsaya ka ciyar, kar ka ji tsoron talauci, amma yi iya ƙoƙarin ka gwargwadon imaninka. Yawwa, kuma a taimaka da bayin Allah, wanda duk ba shi da shi a taimaka masa. Kala ya ce summa jaa ba'da zalika samaniyatan, sai ga wasu mutane takwas bayan duk an gama wannan ruwa ya kare, manzo Allah an yi mu'jiza ta kare, sai ga wasu mutum takwas suka zo. Fa qalu, suka ce hal min tahurin, da Allah kun dan rage ruwa. Fa qala su sallama, sai manzo sallama ya ce faragal wudu, ai ruwan ya kare, an gama, kowa ya ɗiba ya dai wani ya san muku, amma dai wancan ruwan ya kare, mutum 400,000 sun gama amfani da shi. Galibi irin wannan mu'jiza in an gama, manzo Allah sai ya ɗauka da ƙarshe sai ya shanye, shikenan sai ya gaya maka dama ai minhu ne ilaihi, eh falalarsa ce, baiwarsa ce, darajarsa ce, Allah ya ba da abu. Allah ya ba mu albarka annabi. Zaka za mu tashi kitabul jihadi wasiyari, littafi da zai bayani akan jihadi. To kaga yanzu kuma babban magana ko za a shiga bayani akan abin da ya shafi jihadi. Wannan yake cewa malam ina fatan kawun lafiya, to Allah sa duk mun lafiya gaba ɗaya. Ana bin mahaifiyata azumi bata rama ba har ta rasu, zan iya ciyarwa? Tambaya ta farko kenan. Idan malam yana huɗuba ya halatta a yi nafila? Na uku ya ce mahaifana sun rasu, me zan riƙa yi a kullum don ya zamo hadiya a gare su? To shi azumi ba a rama azumi. Eh, azumi ba a ramawa, kamar sallah ce da ba a ramawa. Allah laysa lil insani illa ma sa'a. Amma idan alkawari yayi ya bakanta zai yi azumi na abu kaza, kamar yadda mutum ya bakanta zai yi azumi na abu kaza ko aikin haji ya bakance, to babu laifi don wani yayi ya ce ladan akai masa. Amma banda cewa wai a ramawa mamaci azumi ba a yi.
Amma in ka yi azumi don neman lada, ka ce to ladan azumin ina so Allah ya sarrafa zuwa ga ruhin mahaifiyata ko mahaifina, wannan babu wanda ya hana ka, babu wanda ya hana ka kai wannan. Shi kuma wanda yake tambayarsa ta biyu, idan ana huɗuba ya halatta a yi sallah a ta nafila? To abinda yake a tsari na malaman fiqihu da wasu daga cikin malaman hadisi, cewa duk sa'ilin da liman ya tada sallan na liman ya fara huɗuba a masallaci ko ya hau munbari ma, to duk wata sallan nafila ta haramta. Ba ma sallan nafila ba, cewa akai ko da zane ne da hannu ba a yadda yayi ba, kai ko da goge gurin da zai sujjada ne ba a yi ba. Har manzo sallama yake wada cikin hadisi, wa man laga fala juma'ata lahu, wanda yayi wargi za a yi sallar juma'a, kamar kai magana ko ka share gurin da zaka zauna ko kai wani abu, to wannan mutum yayi lagau. In ko yayi lagau to ba shi da ladan juma'a. Shi yasa mu a mazhabin Imam Maliku ba a nafila idan liman yana huɗu ba. Malamai waɗansu suke dogara da hadisi, suna dogara ne da hadisin bawan Allah nan, sahabin da ya zo wajen manzo Allah sallama, annabi yana huɗu ba sai ya zauna, yana zama sai annabi ya ce tashi kai sallah, tashi kai nafila. Sai ya tashi, yana tashi, hikimar da annabi sallama ya ce ya tashi nafila, kamar yadda malaman da suke sharhin hadisin suke faɗa, dan sahabbai su ga irin yanayin rayuwar da yake ciki. Ya zo rigarsa ko tufafin da yake jikinsa ya sussuke har ana iya ganin al'aurarsa. Sai manzo Allah ce tashi ya sallah, yana tashi kaga kowa hankalinsa zai kawo gashi yana sallah. To sai aka ga wannan halin da yake ciki, ana idar da sallar ba wanda annabi yau magana, da yake aƙilai ne sun gane me annabi yake nufi, sai aka zara jiki. Yace bai sahabin nan bai fita daga masallacin Annabi ba sai da ya fita da abin da ake cewa kamar dila ta kaya, wanda kowa ya je gida ce kai kawo, sai ya ɗauko kaya sai ya kawo. Annabi ya nunar da su abin da ake ciki ta hanyar ishara da aiki, ba ta hanyar magana ba. Ko daga wannan ba a ƙara samun wani ya zo annabi yana huɗu ba ya ce ya tashi ba, dama hikimar wancan abin ne. Yasa Malikawa ba sa kafa hujja da hadisin cewa in liman yana huɗuba mutum ya tashi sallan nafila, sai suka fake da wannan hadisin cewa kada kai magana, kada kai lagau. Bari ma a risala, sharhin risala wanda yake bayani, duk malaman sun yi bayanai da yawa, kamar Samar Dani in ka duba cewar in mutum gurin da in kana sallar nafila liman ya shigo zai yi a ranar juma'a zai huɗu ba, to a wannan lokacin ko da a tahiya kake ba a sharɗanta sai kai karatun tahiya ba, saboda gaggawar tsinke nafilar da kake yi don sauraron liman. Saboda abin da ake da buƙata a wannan lokacin sauraron liman shine ibada, ba sallan ba. Yasa in nafila ma kake yi liman ya shigo, to wannan sallar ba a buƙata sai kai tahiya a cikinta. Kana zaman tahiya kai ka ce assalamu alaikum, sallar ka tayi, saboda zuwan liman cikin masallaci ba tare da kayi addu'a ba, kuma ba a buƙatar tsayawa yin addu'a a irin wannan sallar. To shi kaga duk Malikawa suna nuna ne karfafawar me ba kada a yi sallah lokacin da liman yake huɗu ba, wal Imamu ya to ba a yi, ba a wannan sallar nafilar a malikanci, kuma shine mazhabar Imamu Malik, shine tsarin wasu daga cikin malaman hadisi wanda kuma suke yin sallar to sun dogara da wancan hadisin ne. Tambayar ta ku ce mahaifansa sun rasu me zai musu? Ai akwai abubuwa da yawa wanda ake wa iyaye na sadaqatul jariya, kamar dai a cikin sallaka kai musu addu'a, duk wani gurbi na fatan alheri kai, ko ka riƙa yin sadaka ka ce ta kai musu zuwa kabarinsu, ko ka riƙa zuwa kabarinsu kana ziyartar su. Saboda annabi ya ce mamaci yana ɗeba kewa da wanda ya je kan kabarinsa. In ka je ka tsaya kan kabarin mamaci to za a gaya masa wane ne ya zo naka, sai ya tsaya yana jin kamar a ce mutum ne ka daɗe ba ku haɗu da shi ba, in ya zo kuna tare da shi ya kake ji? Ko a ce masoyinka ne ya zo yaya, sai ga kana ta karsashin, kana ta son ka ɗauko masa labari ko kuna ta yin hira. To haka mamaci yake in an je ziyara kabarinsa. In an je, shi yasa za ga manzo Allah har cikin dare yakan fita ya shiga makabartar Baqi'a ya je ziyarci sahabbansa, har ya dawo tsakar dare kafin asuba ta. Lokaci lokaci yakan je ya ziyarce su. Saboda haka ziyara yana daga abin da iyaye suke so, sannan yin addu'a, sai kuma yin wani abu na sadaqatul jariya wanda zai dinga kai musu, kamar yadda manzo Allah ya faɗa awwaladan salihan ya da'u lahu, ko ɗa na ƙwarai da zai masa addu'a, ko ka gina wani abu ka ce wannan na ba mahaifana, na gina wannan rijiyar kawai mahaifana su, ko na koyar da wani, duk alherin da zai samu Allah ya kai shi albarkar ta kai zuwa ga kabarin mahaifana.
Ko na ciyar, albarkar ta kai zuwa kabarin mahaifana, ko na gina masallaci, albarkar ta kai zuwa kabarin mahaifiyata, ko haka haka. To duk ana yi sadaqatul jariya. Sannan kuwa in kana so ka bi kai biyayya gare su, Annabi sallama ya faɗa a Riyadu Salihin mun karanta, a Muslim nan mun karanta, ka ziyarci wanda ka san babanka yana ziyarta, kai zumunci da wanda ka san babanka yana zumunci da shi, to ka ɗore wannan, kar ka yanke wannan zumuncin, kar ka yanke wannan dangantaka. Sannan duk wani aikin alkhairi da kaga babanka yana yi, to kar ka yanke masa shi, yi ƙoƙari ka dasa ka ɗora masa shi. Yana daga abin da za ka yi wa mahaifanka su ji daɗi a rayuwarsu bayan komawarsu zuwa ga Allah. So da abubuwa ne na alheri ga su nan bila adadin, bila adadin. Wani in babansa ya mutu, duk abokan babansa ma ya rabu da su sai na kusa. Wani ko yana mutuwa ƙoƙari zai ɗauki wayar baban nasa, in ya ɗauka da layin da komai ya zama nasa, kawai buƙatarsa transaction ɗin babansa, ba wai da waye da waye suke mu'amala da babansa ba, su waye aminan babansa. In sallah ta yi zai je ya gaida su, in azumi ya zo zai buga ya gaishe su, in an yi sati ɗaya zai buga ya gaida su, saboda yanzu babansa baya nan, da sun ji muryarsa za su tuna babansa kuma za su yi masa addu'a. Ko ba su yi ba, daɗin da mahaifinsa ya ji an sada wannan zumuncin, Allah zai kai masa lada.